بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa abokan aiki, ƙarshen wannan kwamiti wanda mai girma gwamna ya ɗora alhakin sadar da tallafi zuwa ga zawiyoyi daban-daban domin hidimar maulid, masu girma 'yan jarida, masu girma wakilan zawiyoyi daban-daban waɗanda Allah ya za su amfana a wannan tallafi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sati ɗaya da ya wuce mun haɗu domin mu shaidi sadda amana wanda girma gwamna ya ɗora a kanmu na sadar da tallafin shanu zuwa ga zawiyoyi daban-daban wanda Allah ciyar, wanda a wancan lokaci an zakulo zawiya 34 wanda suka amfana da tallafin shanu. Allah ya taimake mu cewa an gabatar da aikin nan bisa ga amana don hali. Gamsuwa da mai gamna ya yi da irin yadda wancan aiki ya gudana, aka ba shi shawara kuma ya aminta ne da cewa sauran zawiyoyin da Allah bai kaddari suka samu shiga cikin wancan tallafin ba na shanu, kuma zakulo su a sadar da sakonsa na tallafin shinkafa zuwa gare su, inda kuma an zakulo zawiya 55 wanda za su amfana a wannan tallafi na shinkafa. Kowace zawiya za ta amfana da tallafin buhun shinkafa a guda uku. Da kuma gabatar wannan tallafin shine maksudin wannan haɗuwa ta. Kuma waɗannan zawiyoyi 55 da aka zakulo, jiha ce baki ɗaya, wannan headquarter, sannan duk sauran ƙananan hukumomi kuma yadda aka yi wancan da ya gabata. Haka insha Allah kafin fara gabatar da tallafin, zan nemi sakataren wannan kwamiti ya karanta sunayen zawiyoyin nan baki ɗaya domin a ji waɗanda Allah ya ƙaddarta za su amfana da wannan tallafi din. Na roƙon Allah maɗaukin sarki ya saka mai girma gwamna da mafi alkhairi, mai kare masa jagora, ya kare mana jagora baki ɗaya, kuma ya kawo mana mafita daga dukkan damuwoyin da muke fama da su a cikin wannan jiha. Ba tare da tsawaita bayani ba, zan bashi sakataren wannan kwamiti domin ya karanta mana sunayen zawiyoyi ɗin duka, sannan a gabatar da guda uku daga ciki, daga baya sai a ci gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وذرياته وحق قدره ومقداره العظيم. صلاة وسلاما دائما إلى ملك الله. الحمد لله. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Manyan shugabannin wannan kwamiti da manyan sakatarora da manyan 'yan jarida da wakilan halifofi da suka wakilce su na zafi wannan buki na tallafi mai girma gwamna da ya bada satin da ya wuce kuma ya ƙara ga waɗanda ba su samu ba, wannan shine alama adalci. To muna gode ma Allah tabaraka wa ta'ala. Hakika wannan shi ake kira wato irin dukiyar Sayyidina Abubakar. Wannan shine kuma mahita ga shugaban da ya riƙa shugabanci, ya ga cewa ya za a iya taimaki waɗanda yake ciki.
Bisa irin wannan shi yasa Sayyidina Abubakar
ya samu
ƙara samun tutar yabo a fadan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar ya rigaya ya narke cikin son manzan Allah, har ya kasance ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kira Abubakar, Umar, Usmanu, Aliyu da Abu Hurairah. Za ka yi mamakin waɗanda suna cikin hulafa'ur rashidun, amma Abu Hurairah baya ciki. To ko ma'aiki ya haɗa su tare da shiya, ya ce to ku je ku gane wane ne zai fara shiga aljanna a cikin ku. Sai na Abubakar yana kallon cewa shi ne aka ce sarkin masu imani na duniya, sai shi kenan. To alhamdulillah, sai na Abubakar dukiya ta ya ɗauka ya ba da gaba ɗai. Sai ma'aiki ya ce a ya ce mai ka baro ma iyalanka? Ya ce na baro musu Allah da kai Muhammadu Rasulullah. To irin wannan dukiya ana tallafa ma al'umma, irin dukiyar Sayyidina Abubakar ce. A taƙaice muna godiya, muna godiya a madadin sauran zawiyoyi na nan cikin gari headquarter Gusau da kuma ƙananan hukumi guda 14. Allah ya saka da alkhairi. Hakika alhamdulillah, mai girma gwamna, muna godiya. Kuma wannan kwamiti alhamdulillah, mun gode, mun gode, mun gode. Ka zaɓi kwamiti mai adalci, kuma muna fatan duk abin da za a yi Allah ya saka nemi wannan kwamiti ya gabatar da duk abubuwan da za ka yi zuwa ga al'umma. Allah ya saka alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah rama, madadin wannan kwamiti mai girma wanda mai girma gwamna ya tura alhakinsa da wannan tallafi zuwa ga zawoyin da ba su amfana da tallafin da ya gabata ba, ina farin ciki gabatar da wannan saƙon mai girma gwamna zuwa ga zawiyar Shek Malam Bello Kanwa a Kadiriya, zawiyar Kadiriya in bracket, 3,000 ne na shinkafa, kuma ga allocation letter din a kuma ga
Zawiyar Malam Aminu.
Za ka sa hannu daga baya ko ya sa sai wace.
Zawiyar Malam Aminu Asara.
So ta gaba a zawiyar marigayi Malam Aminu Asamrawi, muna jan hankali kuma saurare cewa wasu manyan makarantu ne, ba wai ainihin zawiyoyi ba ne kai tsaye, amma dai la'akari da muhimmancin su aka yi ilhaƙin su da ainihin zawiyoyi. Ina fata za a kula da wannan. Za a ji wasu sunayen makarantu ne, amma dai saboda muhimmancin su aka riskar da su da ni bayyana. Mai yanzu wannan marigayi Malam Aminu Asamawi dama ma'aikacinmu ne a ma'aikatan lamuran addini, kuma duk kai da kawon da aka yi na tabbatar da shari'a da shi aka yi. So bisa ga wani aka yi la'akari da cewa ya kamata a riskar da makarantarsa ko kuma iyalinsa da wannan jike daga girma gama. Ya shiga allocation ya tafi ga
Zawiyar Malam Yahaya Birnin Magaji.
Barka hanya lafiya lau. A madadin wannan kwamiti wanda girma gwamna tura ma alhakin sadar da wannan tallafi, ina mai farin cikin isar da wannan sako zuwa gare ka ga allocation letter na buhun shinkawa uku kuma da asuran ƙasa.
Masha.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.